Ganganci ka ɗauki abin da yana kisa ka kashe mutum da shi. To wannan hukuncin da yake biyo baya guda. Abu na farko shine a kama ka kashe. Idan waliyan waɗanda aka kashe sun ce a'a, ba mu buƙatar a kashe shi, sai a tambaye su, to me kuke nufi? To nan suna da dama na abu guda biyu: ko su ce ya biya mu diya, sai a kallafa masa diya. An gane ku? Diya kuma shine biya rago, ko ba haka ba? To idan kuma baya da, idan kuma suka ga dama su ce a'a mun ya, wato ko a kama shi a kashe, ko kuma ya biya diya, ko kuma me ya duka da abin da ya shafi diya, da abin da ya shafi kisa, da abin da ya shafi ayati, ba bai ikon ko gwamnati ba ta iko sai waliyan auliya da auliya. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa dan uwa, aka kashe masa uba, aka kashe masa da, aka kashe masa kaza, ba yana da bin jinin sa ba kenan? Ja'alna li waliyyihi sultanan. Allah ya ce waliyin wanda aka kashe din mun ba shi dama nan shi ma ya da ba kashe wancan, ko ya karɓi ya ko ya dama tana hannun ba ta hannun gwamnati ko kotu. Ba tana hannun wannan, ba ta hannun ko shugaban kasa. Na shugaban kasa ba wali dami ba ne. An gane ko? Faqad ja'alna li waliyyihi sultanan, musulunci da adalci. In suka ce a ba mu diya, in suka yi rigima, wani ya ce a ba mu diya, wani ni ban yadda ba a kashe shi, to diya za a kaga hikimar musulunci dan ka gane shari'ar musulunci ba wai kishirwar mutane ne. In su 10 ne ƴaƴan za su ba guda takwas tara sai a kashe shi, sai ya ce ni ban yadda ba, diya za a biya, sai a rinjaye da ɓangaren diya akan ɓangaren diya. Kaga hikimar shari'ar musulunci, ma'ana ba ƙoƙari ake dole sai an, amma tun da gangan ya kisa, kashe shi din zai haɗa wani ya kisa na. Ina ba da kuma الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء. Dukkan wanda aka yi masa afuwa dangane da dan uwansa da ya kashe. Ka kashe mutum ba, amma da aka so ne dan uwanka, wannan ya nuna wanda ya kisa bai yarda ba. Ba kabira ya aikata min al-kaba'ir. Wa man ufiya lahu min akhihi, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, dukkan wanda aka yafe masa wani abu min akhihi, na dan uwansa da ya kashe, ma'ana abin da kace a kashe shi, sai aka ce an ya su da kisasi, ya biya diya. To menene wajibin sa? Fatiba bil ma'ruf. Ko da kuka ce kun yafe, sai ku bibice shi da kyautatawa. Kar ku ga da kun yafe masa ko bari ku matsa masa, sai an kawo diya yanzu, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Shine fatba bil ma'ruf. Shi kuma wanda zai biya diya, wa adabu ilayhi bi ihsan, ya biya diya tare da ihsani, kar ya saurin bani, kar ya ta jan kafa, ban samu ban samu ba, to yana kaga waliyan wanda aka kashe sai aka ce su bi shi a saman, shi ma wanda ya kuma shi ma su kuma shi ma ya lura da janibi. Sai Allah ce za ta fikum min rabbikum wa rahma. Wannan sauƙi ne daga wurin ubangijinku da rahama. Abdullahi dan Abbas da Imam Bukhari ya rawaito ya ce saukin da aka mana shine a aqidar a addinin Yahudawa akwai maganar kisasi, babu maganar diya, amma mun sai aka kawo kisasi tare da diya, takhfifun min rabbikum. Inda ake kawai kisasi da ba diya da babu sauƙi, amma ga kisasi ga diya, sai wanda aka ga dama aka yi. Kaga akwai nau'i na me sassautawa da sauƙaƙawa, takhfifun min rabbikum wa rahma. Wa man i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka.